Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa a cikin cigaba a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Dija. Wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da sunan Allah mai jin rahama mai jin ƙai. Sista, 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 kiranki take. Kiranta take yi iya ƙarfinta, tana kiranta tana zuwa gunta wacce ta kira da sista. Ita kuma waccan take kira ko juyowa ba ta yi ba. Balle ta kalle ta saboda inda sabo ta riga da ta saba da haukar nan ta Dija ƙanwarta. Daidai lokacin da ta iso gunta ta sa hannuwanta biyu ta juyo da ita. Haba sista, kin ji ina kiranki amma kika yi banza da ni, kika san me zan faɗa miki ne? Kin wani share ni? Ta faɗa a shagwaɓance kamar za ta yi kuka. Dija kenan. Me sabo a gurina? Ke ma kin sani na riga da na san ba zai wuce mafarkin wannan saurayin aljanin naki ba. Sista kenan, haka ne. Amma ai sai ki saurare ni yau wane irin mafarki nasa ne ko? To ina jin ki, yauwa kin san wani abu kuwa? Yau na yi mafarkin mun yi aure da shi har da 'ya'ya mata biyu maza biyu maza uku. Sharifa me za ta yi banda dariya? Har da hawaye. Ita kuwa Dija sakin baki tai tana kallon ta saboda ita bata ga abin dariya a nan ba. A tunaninta kenan. Juyawa ta yi ta koma ɗakinsu don yin wanka. Daman tashinta kenan daga bacci ta kasa haƙuri. Sai ta sanar da ‘yar uwarta abin farin cikin gare ta, wato mafarkin da ta yi. Shi ne take mata dariya, wato ga mahaukaciya. Ga mahaukaciya ba. Ta yi ba tare da faɗin wallahi in dai akan masoyina ne sai dai a ringa kirana da mahaukaciya, ba zan damu ba. Ta yi murmushi tare da faɗin Allah sarki, wataƙila ya tashi daga bacci ko har yanzu bai tashin ba. Haka dai ta yi ta tunaninta kafin ta tashi ta shiga bayi don yin wanka. Wannan kenan. Ita kuwa Sharifa bayan tafiyar 'yar uwarta sai ta ji ba daɗi kamar ba ta kai ta kamar ta yi mata dariya. Bai kamata ta yi mata dariya ba. Take tausayin 'yar uwarta ya kama ta saboda wanda take yi a kansa bai ma san tana yi ba. Kai, ita kanta ba ta san ina za ta same shi ba. Ko da kashe ta za a yi kuwa. Saboda ta taɓa ganin shi a wata restaurant, to tun daga wannan lokacin ba ta da zance sai nashi. Daga ta tashi daga bacci za ta ce ta yi mafarki, ta yi mafarkinsa, kullum haka take. Take Sharifa ta ji wata ƙwallon tausayi ta cika mata ido, ta sa gefen hannunta ta goge. Ta ci gaba da aikin da take saboda yau weekend ne. Aiki tana haɗa musu breakfast kafin su Momi su sauko. Iyalan Alhaji Ibrahim kenan, babban ɗan kasuwa ne, yana harkokinsa ne a ƙasashen waje, kuma yana yin noma. Ɓangare biyu yana yi, wato noma da kasuwanci. Yana da arzikinsa shi kansa bai san adadinsa ba. Yana da mata Hajiya Aisha, mace ce mai kirki da sanin ya kamata. ‘Ya'yansu biyu ne cal a duniya, wato Sharifat ita ce babba, sai Khadija wacce suke kiranta da Dija. Yara ne masu ƙaunar junansu, sam ba sa son ɓacin ran junansu. Sun taso cikin tarbiyya da kulawa ta musamman a gun iyayensu biyu. Duk kuɗin mahaifinsu hakan bai sa ya raina talakawa da ‘yan uwansa ba, shi fa kowa nashi ne. Wannan kenan. Haba Sista Sharifa, ki yi sauri mana don Allah mu je, kar fa a ce ya zo, kin ga yau ba mu je da wuri ba. Sharifa ta ce ke, ni fa wallahi yau ba inda zan je, gwara ma ki yi tafiyarki. Dija ta ce okay, shi ne kin san ba za ki ba kika sa ni jiran ki? Wallahi zan rama ne ai. Ta yi fu ta fice abinta. Har ta kai falo za ta fita sai ga Momi fitowa. Sai ga Momi tana fitowa. Ke Dija, ina za ki? Momi, restaurant ɗin nan fa zan je, maybe yau na yi sa'a ko na gan shi ya zo. Momi kuwa tafa hannuwa ta shiga yi tana salalami. Yanzu Dija, don lalacewa ke ce kike bin sahu kullum a hanya sai ka ce tsuntsuwa zuwa neman saurayi. Anya kuwa Dija ba gamo kika yi ba? Don wannan abun ba da kanki kike ba. Ko ni 'yasu, in ji Momi.
Ita kuwa gogar sai ture-turen baki take kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Momi, don Allah ki bar ni na je. Wallahi ina ji a raina kamar zan gan shi, zai zo yau ɗin nan. Momi, irin wannan ranar yau ne muka haɗu da shi. Momi, please, please Momi." Momin kuwa tausayin ‘yarta ne ya kama ta, amma fa dole ne ta taka ma ‘yar tata birki ko ta dawo hayyacinta, saboda abun ta ga nema yake ya wuce gona da iri. Momi ta ɗan ɗaura fuska ta ce, "Ke Dija, na ce ki wuce ɗaki, ba inda za ki wallahi. Saboda sakarci naki yana neman ya wuce tunaninki, haba, wuce min na ce." Ita kuwa Dija kuka ne ya suɓuce mata, ta juya da gudu zuwa ɗakinsu. Tana hawa matattakalar benen ne suka yi kicibis da abbanta, ya ce, "Ke Dija, me haka? Waye ya sa ki kuka?" Amma ina, wucewarta kawai ta yi saboda wani sabon kukan da ya zo mata. Ta shiga ɗakinsu tana kuka har ranta. Sharifat da ta gama jin duk abin da ya faru ita da Momi, tausayi ne ya kama ta, ita ma hawayen take. Dija ta faɗa jikin ‘yar uwarta Sharifa tana faɗin, "Don Allah sista, ki taimake ni. Momi ba ta san wane irin hali nake ciki ba. Sista, taɓa zuciyata ki ji, zafi take, zan mutu sista. Ki taimake ni don Allah. Wallahi zan iya haukacewa idan ban gan shi ba. Sista, maybe ya zo. Maybe ya zo sista, wallahi na san yau zai zo. Ga shi Momi ta hana ni na tafi. Sista, ki tashi mu je mu ba wa Momi haƙuri. Ki taimaka min Sharifat." Sharifat ba abin da take sai hawaye, tana sauraron ƙanwarta da take neman haukacewa a kan wanda bai ma san tana yi ba. Girgiza ta ta yi da ƙarfi tana faɗin, "Ke Dija, Dija, ki dawo hankalinki, saurare ni don Allah." Tsagaita kukan ta tana faɗin, "Ki taɓa zuciyata ki ji Sharifat, ji nake yi kamar za ta tsaga ƙirjina ta fito." Sharifat ta ce, "Haba sista, me yasa kike min haka? So kike mu shiga wani hali mu da su Momi? Me yasa ba za ki iya sama ma zuciyarki salama ba? Me yasa kike son wahalar da kanki da kanki? Me yasa ba za ki iya haƙura da mutumin da bai ma san kina yi ba? Me yasa ba ki nuna min shi ba a lokacin da kika gan shi? In ke ba za ki iya mar magana ba, ni na yi mai, iye? Sista, me yasa?" Dakata Sharifat, ya isa haka da wannan, da wanne zan ji? Da son shi ko da Momi da ta hana ni zuwa ko kuma da ke? Wai me yasa ba za ku gane irin halin da nake ciki ba? Me yasa ba za ku fahimce ni ba? Me ya san ni wai ni na sanya wa kaina wannan jarabar ne? Haba Sharifat, ke fa 'yar uwata ce. Ki fahimce ni mana. Tana faɗin haka ta kwanta bisa makeken gadonsu tare da rufe ido. Hawaye kuwa kamar an buɗe famfo. Sharifat ma ta hau gadon, ita ma kukan take saboda tausayin 'yar uwarta Dija. Ta tallafo kanta tare da ɗora su saman ƙafafunta ta fara shafa gashin kanta. Cikin sigar lallashi take faɗin, "Ki yi haƙuri sista, na san irin halin da kike ciki. Amma ki daina damuwa, na roƙe ki. In har ba so kike na shiga wani hali na daban ba." Dija ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta ta fara magana a hankali. "Na ji sista, na ji abin da kika faɗa, zan yi ƙoƙari na fidda shi a rayuwata. Amma ki sani, ni ma ban san ya hakan ta faru da ni ba. Ban san me yasa na kamu da son mutumin da bai san ina yi ba sista. Wannan jarrabawa ce daga Allah. Wannan ita ce ƙaddarata ni kuma a rayuwa. Amma don Allah Sista Sharifat, ki min alƙawari. Ki taya ni da addu'a Allah ya yaye min wannan abin a rayuwata. Kuma zuciyata zafi take min, ya zan yi? Ki faɗa min ya zan yi?" Ta faɗi tare da kallon Sharifat. Sharifat tana shafa kanta tana faɗin, "Shi ma zai daina, kin ji?" Ta ajiye idon a hankali don ita kaɗai ta san me take ji. Amma zuciyata ba ki min adalci ba. Abba kuwa tambayar Hajiya Aisha ya yi me yasa Dija kuka. Ta taɓe baki tare da faɗin, "Kawai fa magana ce. Kawai magana ce akan abu, to ka san halin 'yar taka da shagwaɓar tsiya kamar me." Alhaji ya murmushi tare da faɗin, "Wa ta biyo in ba ke ba iye Hajiya ta?" Ta faɗa, ya faɗa tare da kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta tare da faɗin, "A dawo lafiya Alhaji na." Yana murmushin shi ma ya ce, "To Allah ya sa, ki kula da kanki, bye." Abuja. Wani haɗaɗɗen saurayi na hango cikin wata babbar mota mai rai da lumfashi. Kiɗa ne ke tashi a hankali a cikin motar, leɓɓansa ne ke motsawa a hankali yana bin waƙar. Kai da ka gan shi ka san hutu ya zauna mulki da naira.
Wani haɗaɗɗen gida na ga ya nufa, mai gadi ne ya wangame mai ƙofar ya shiga. Ya ajiye motar inda ake ajiye motoci. Tare da fitowa ya rufe motar ya doshi cikin gidan da gudu yana tafe yana cilla key ɗin motar yana cafewa. Da ka gan shi ka san baya cikin wata damuwa a rayuwarsa. Falo ya shiga ba kowa a ciki, duk da hakan bai hana shi yin sallama ba. Ya wuce kan benen direct ɗakinsa ya nufa. Ya riƙe kayan jikin shi tare da faɗawa bayi don yin wanka. Bayan ya gama wankan fitowa ya yi falo gun da aka jera abinci tare da buɗe kwanonin. Murmushi ya yi a zuciyar shi faɗi ya yi, "Mami kenan, shi ya sa nake son ki a rayuwata." Zama ya ci abincin son ransa sai da ya ji ya ƙat tukunna ya koma falo ɗin tare da kunna TV yana cikin canza tasha ne ya ji ƙarar wayarsa, ya duba ya ga Mami ce, ya ɗauka tare da sallama. Aka amsa daga ɗayan ɓangaren. Murmushi ya yi tare da faɗin, "To Mami, ina zuwa yanzun nan." Ya faɗa tare da katse wayar ya miƙe tsaye tare da nufar wata hanya a cikin falon wacce za ta sada shi da sashin iyayen nasa. Buɗe ƙofar ya yi tare da sallama ya shigo ya zauna ƙasa a kusa da abbansa ya gaida shi cikin ladabi. Abbansa ya amsa cikin sakin fuska. Yana murmushi ya ce, "Mami ga ni, kin ce na zo." Mami ta ce, "Kiran mahaifinka ne ba nawa ba, don haka ga ka ga shi." Ta faɗa tana duban mai gidan nata. Shi kuwa gyaran murya ya yi tare da faɗin, "Shuraim." Shuraim ɗin ya ɗago ido ya kalli mahaifinsa cikin nutsuwa tare da faɗin, "Na'am baba." Na abbansa ya ce, "Ya kamata ka sani Shuraim, ka girma yanzu. Ka kai lokacin da za a ce ka aje iyali Shuraim. Ka duba ka gani yanzu shekarunka nawa? 32 fa. Ya kamata a ce yanzu kana da 'ya'ya biyu ko uku. Amma a ce wai har yanzu ko iyali ba ka aje ba, balle a kai ga zancen yaya, ballantana a kai ga zancen 'ya'ya. Me yake damun ka ne? Wai ina lura da kai, ko fa zancen aure ba ka so?" Na fa lura Hajiya ke kike ɗaure ma yaron nan gindi, komai yake ba kya kwaɓarsa. Hmm, Alhaji kenan. Kai kanka shaida ne yadda nake matsa ma yaron nan akan aure, amma yake min biris. Kuma sai ka ce ni ce da laifi. Anya kuwa ka min adalci kuwa Alhaji? Ta faɗa tana kallon Alhajin. Shi kuma Alhaji ya ce, na ji ko ma meye ya zo ƙarshe. Insha Allahu. Ya kalli uban gayyar, to ana maka magana kana kallon mu shashashai ba? Shuraim ɗin ya nisa a hankali ya ce, Abba, ku yi haƙuri. Ban yi hakan don na ɓata muku ba Abba. Ni fa 'yan matan ne ba ni da su, ba wacce nake saurara Abba. Yana kai nan ya yi shiru, Alhaji kuwa cewa yauwa ba komai. Faɗuwa ce ta yi daidai da zama. Daman akwai yarinyar aminina 'yarsa babba. 'Yar wajen Alhaji Ibrahim, sai ku je ku sasanta kanku. Mun riga mun gama magana da shi. Shuraim ya ce, to Abba ba damuwa, in har ka yarda da tarbiyyarta ba damuwa. Mami kuwa cewa ta yi Allah ya maka albarka. Ya ce amin Mami, na gode. Tashi ya koma ɗakin shi da tunani kala-kala a cikin zuciyar shi, saboda wannan sabon abin da abbansa ya faɗa. A fili kuma cewa ya Allah dai ya sa ta min irin matan da nake so. Ɗakinsa ya nufa tare da zama bakin gado, ya zaro dalleliyar wayarsa gun lambobi ya nufa, ya danna ɗaya a cikinsu, wacce na ga an rubuta a kai Khalid. Bugu ɗaya a na biyun ne aka ɗaga. Shuraim ya ce, kai fa ɗan iska ne wallahi. Ina kiranka amma sai ka ja min aji za ka ɗaga wayar tawa don raini. Ya faɗa cikin zolaya. A ɗayan ɓangaren kuwa Khalid ɗin ne ya ce, ni fa tsiyata da kai kenan. Ka san fa ni ango ne, a kan me za ka kira ni a irin wannan lokacin banda mugunta? Shuraim ɗin da ya yi kasake yana sauraron shi ya ce, daɗin abin dai ni ma na kusa zama angon ehe, don haka ka daina min tsiya. Khalid ya ce, don Allah malam. Don Allah malam yi mana shiru. Wani wai za ka zama ango. Hmm. Kai yaushe ma ka tsaya sauraron budurwa da za ka yi aure ko kuwa yaushe ka canza halinka? Ban sani ba. Ko dai kun shirya kai da Zee ne? Aboki ba ni na sha. Wani irin tsaki Shuraim ya ja tare da faɗin, kai fa wani lokacin fa ina ga shaye-shayen naka yana ɗan taɓa ma ƙwaƙwalwa ne ba. Ana zancen arziki kana kawo banza can. Zee. Ya ja tsaki, to na ji, wace ce ita wacce za ka aura ɗin? Shuraim ya ce, daɗina da kai ba ka tsayawa jin kan zancen, sai ka hau zuba.
Ya ce bari ka ji. Ya kwashe duk yadda suka yi da daɗinsa ya faɗa mai. Khalid ya yi muguwar dariya. Amma fa za a cuci 'yar mutane wallahi. A rasa wanda za a bata sai kai. Shuraim ya ce tabɗi, amma ai daɗin abin dai ba na neman mata saɓanin kai. Kuma giyar ma ai kaɗan nake taɓawa, ba da yawa ba irin ka. Khalid, duk da haka dai ka rufa wa 'yar mutane asiri Shuraim, ka nemi irinka 'yar bariki kamar yadda ni ma na yi. Shuraim ne ya katse shi da faɗin cewa a'a malam, dan kai ka auri Ruki to ni wallahi ba zan iya ba. Ka ga malam, sai an jima, na ga kana son ɓata min rai yanzun nan. Daga kira ka taya ni murna. Ya kashe wayar ba tare da ya tsaya jin abin da Khalid zai faɗa ba. Ya ja dogon tsaki. Ya tashi ya figi ɗin motar shi ya fice sai inda ya saba zuwa, wato mashaya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.